Wani mutum ya ɗauka a wannan harkar zai samu kuɗi, ko a wannan harkar zai yi arziki, ko za ka yi canja mota. In aure kake nema, ga auren zaurawa nan mutum 800,000. Sannan kowace mace za a bata ₦50,000. Kowanne mutum guda ɗaya za a bata jari, za a bata jari ita matar ₦20,000. Gado kowa ya ga irin gadon. Sannan a ƙa'idar auren nan, duk wanda ba shi da sana'a, hukumar Hizba ba za ta aura mai yarinyar nan. Duk wanda yake shaye-shaye kamar irin 'yan gandujiyan nan da suke shaye-shayen ƙwayoyi, suke sha, duk da yanzu Allah ya taimake mu, Allah ya mun karkaɗe su, to irin su Hizba ba za ta baka ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ni ba bani muƙami ba ne sallama ta. Kafin wannan muƙamin na riƙe irinsa daban-daban daban-daban. Har a National Assembly na riƙe muƙami, na riƙe a jihohi daban-daban. So ni ba baƙon muƙami ba ne, amma almuhim ni sallama ta guda ɗaya ce, shine mai girma gwamna ayyukan da iwa jihar Kano, ni shine ya sallame ni. A gobe kwana 100 da zai cika, da na zauna ina yin lissafi daban-daban daban-daban, na lissafa ayyuka wanda suka shafi 'ya'yan talakawa irina, kai tsaye suka shafi al'ummar jihar Kano. To ni wannan shine sallama ta. Amma ni muƙami bana cikin mutanen da suka ɗauki muƙami a matsayin sallama. Abu biyu ne ni na ɗauka a matsayin sallama a gwamnatin mai girma gwamna. Abu na farko shine yi wa al'ummar jihar Kano hidima. Abu na biyu shine girmamawa da mutuntawa da ike yi wa al'ummar jihar Kano. Wannan shi shine sallama ta. Amma muƙami wani abu ne wanda yake daban, ko da shi ko ba shi zan ci gaba da kare manufofin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Na yadda da ingancinsa. Na lokacin da nake kare shi ai ba ni da muƙamin. Lokacin da na zo na ce a zaɓe shi ba ni da muƙamin. Kuma har yanzu ban taɓa nadama daidai da ɗigon zarra da cewar a zaɓe shi ba. Muna gode wa Allah, muna gode wa al'ummar jihar Kano bisa wannan nasara da muka samu a kwana 100 gobe idan Allah ya kai mu. Wannan rana ta kwana 100, in ka bi titin wuju-wuju gashi nan an je an fara sa yanka titin hagu da dama, ana nan ana yin aiki ba dare ba rana. Dukkanin asibitocin jihar Kano mai girma gwamna ya bayar da umarni a gyara su. Makarantu da tsohuwar gwamnati ta tafi ta bar su a lalace, a tsiyace, a tozarce, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ce a gyara su. Almuhim, da lokacin Ganduje kuɗi ike warewa, bajar gwamna ike yi na siyan makamai da ƙwaya. Ganduje ne ike ware kuɗi na bajet wadda za a sayi ƙwaya a yi daba.
Ka a ce wannan fa Zargi ne da bai tabbata ba.
'Yan daba su bi shi. Ina gaya ma, 'yan daba su bi shi. Amma ina so in gaya ma, duk inda za mu tafi da mai girma gwamna babu wani ɗan daba guda ɗaya tak da ike iya bin gwamna, babu. Asali ma yanzu duk wani lungu irinmu da muka fito daga lunguna, gurin da babur baya shiga ma, 'ya'yan lungu ne mu cikin lokuna. To duk irin wa'annan yaran 'ya'yanmu da ƙannenmu da 'ya'yan 'yan uwanmu, yanzu mai girma gwamna an tattara su a ƙarƙashin kwamishinan 'yan sanda, zai je zai yi taro da su, za a ba su jari, za a yi musu aure dukkaninsu. Amma da gwamnatin Ganduje a ofis suke zama, su zauna su fitar da kuɗin da za a je a siyo ƙwaya, a siyo makamai, a raba yaran na 'yan daba. Kowa ya gani irin yadda abin da shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Abbas ya dinga yi. Yau mai girma gwamna duk wani azzalimi wanda zai iya rage kuɗin makaranta Alkur'ani, Alkur'ani makaranta suka je suka karanta akan Allah ibawa jihar Kano da ƙasa lafiya, zaman lafiya. Mai ba gwamna shawara akan harkar addinai Ali Baba ya tsaye da ɗansa a bakin ƙofa, yake karɓar kuɗi ₦45,000, yake ba malaman nan 50,000, yake ba su 5,000. Amma Ganduje yana kallo a gabansa, dama Habu ya ga Habu ne, Ali ya ga Ali. Haka ibar shi bai taɓa maka shi da ma aka gaya ma dariya ya dinga yi.
Amma
Dan Ali Baban ne ya tsaya a gaban gurin.
Tunda an dawo da wannan kuɗin, ai sai a ce wannan magana ta wuce.
Kuma aka buga wa Ali Baba waya ko 'yan jaridu, i tabbatar da cewar eh ni ne.
Yau duk su ne suka zagaye Ganduje. Kuma ina gode wa Allah da abokina shi tsohon ɗan takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da Allah ya taimake shi ya yi ta fari ya je buɗe restaurant a Abuja gurin sai da abinci. Gashi nan ana kai masa ziyara. Jiya ma na ga minista Gwarzo ya kai masa ziyara, shi ne yake karɓar kuɗinsa da kansa.
Amma ka a ce wannan yarfa ne irin na siyasa fa.
Masu dafa abinci kuma suna can. Ai shi ne Nasiru Gawuna is coming din, shi dai Allah ya taimake shi ya je ya buɗe restaurant ɗinsa. Shi ne za ga an kai masa ziyara, an jera lemuka a gurin, an jera komai. In ka gama cin abinci ka zo ku gaisa, a ɗauke ka a bidiyo. Da haka shi ya samu sana'a. Ƙarshe ina so in kira da al'ummarmu, musamman mutanen da aka ba wa wa'annan muƙaman. Kada wani mutum ya ɗauka a wannan harkar zai samu kuɗi, ko a wannan harkar zai yi arziki, ko za ka yi canja mota. In aure kake nema, ga auren zaurawa nan mutum 800,000. Sannan kowace mace za a ba ta ₦50,000. Kowanne mutum guda ɗaya za a ba ta jari, za a ba ta jari ita matar ₦20,000. Gado kowa ya ga irin gadon. Sannan a ƙa'idar auren nan, duk wanda ba shi da sana'a, hukumar Hizba ba za ta aura mai yarinyar nan. Duk wanda yake shaye-shaye kamar irin 'yan gandujiyan nan da suke shaye-shayen ƙwayoyi, suke sha, duk da yanzu Allah ya taimake mu, Allah ya mun karkaɗe su, to irin su Hizba ba za ta baka ba. Sannan duk mutumin da yake da ciwon HIV, Hizba ba za ta baka ba. Duk mutumin da yake da taɓin hankali, Hizba ba za ta baka ba. Dukkanin wasu ƙa'idoji da ake nema a musulunci na yin aure, to mai girma gwamna cikin yadda Allah da amincin Allah sai ya bayar da umarni a ƙarƙashin Malam Aminu Daurawa sai an cike wa'annan sharaɗan.
Wai
Iya wannan kawai gwamnatin jihar Kano ta yi a wannan kwana 100, wallahi wallahi al'ummar Kano tun da suke a duniya ba su taɓa yin san barka da madalla ba. Yau akwai mutumin da na gan shi, ‘ya'yansa ‘yan mata guda uku, ya ce mun wani rabu wa'annan yaran kullum in na tafi kasuwa hankali na tashi iki, ba ni da abin da zan musu. Ita ɗayar samarin sun zo, amma ba ni da yadda zan yi. Ta biyun ma samarin sun zo, ga kuma ƙanwarsu ta taso, ita ma ta isa aure. Kullum musifa ta. Amma yana zuwa gurin Malam Aminu Daura, yaran yanzu sun kai samarinsu, an ɗauke su, an yi musu komai, sun cike ƙa'ida.
Yanzu shi wannan auren zaurawan wai iya NNPP za ku yi ko kuma har da 'yan APC?
Duk wani ɗan jihar Kano wanda ya cike wannan sharaɗin, to ina tabbatar ma ba maganar jam'iyya, ai magana aure maganar musulunci ce. Ai shi sa jiya mai girma gwamna ya faɗi sunan wata yarinya, ya bayar da umarnin cewar a cikin group ɗinsu tana cikin ɗaya wacce ta fito, ni a gabana ya faɗa. Ita ce mace ta farko wacce ta fito ta ce za ta yi aure. Don haka duk da za ta yi aure, mai girma gwamna ya ce to a shirye gwamnatin jihar Kano take da ta aurar da ita, kuma ba ita kaɗai ba. Duk mutumin da ya cika wannan ka'idar da hukumar Hizba ta sa akan magana auren nan, ɗan jihar Kano, ina so in tabbatar ma za a aurar da shi. Domin aure, duk wani mai mutunci da ka gani a duniya, kai hatta mutanen da ba musulmai ba, ba sa so a nuna su a ce ba 'ya'yan aure ba ne. Duk inda musulmin kirki ike so ike a nuna shi a ce ɗan aure ne. Haka ma mutanen da ba musulmai ba, su ma burinsu a nuna su a ce wa'annan 'ya'yan aure ne. To bare mutumin da yake musulmi. So a auren zaura nan ba maganar siyasa. Wani abu da zai ƙara ba wa al'ummar jihar Kano mamaki, ƙasa da kwana 100 nan dukkanin makarantunmu sakandare mai girma gwamna ya bayar da umarni a je a yi musu gurin zama, za a ci gaba da ba wa yara abinci, a ci gaba da ɗinka musu uniform, kai hatta da abin da ya shafi masu manyan makarantu. Yau a jihar Kano in miliyan 1 za ka biya misali, ko 50,000 za ka biya, ko 10,000, an ba wa iyayen yara dama. Mai girma gwamna ya ce a je a biya rabi. Jami'o'in jihar Kano, makarantun jihar Kano, sabida tausayawa gwamnatin jihar Kano ce ta al'umma Kano, sai aka garzaya makarantar da take ta gwamnatin tarayya, sai da mai girma gwamna ya biya wa mutum 7,000 mata da maza. Amma da kana kallo yadda Freedom ta zama lokacin Ganduje, dandalin bara, kuɗin makaranta, 'ya'yan talakawa da gangan suka dinga kayar da yaran.
An ce kuma ba ku biya ba sai da kuka ga duk sun gama biya sai a faɗan ƙarshe.
To ko a faɗan ƙarshe ba dai mun je mun biya ba, yanzu kuma gashi nan yaran suna zuwa suna yi. Ko a faɗan ƙarshe ne muka je muka biya.
Saɓanin da da ake kayar da su da niyya, ai tsohon gwamnati da niyya ta dinga kada yaran nan, amma yanzu mu duka mun biya kuɗin. Kuma da ishafi kuɗin makarantu na jiha, gwamna shi yake da iko ya bayar da umarni a je in 5,000 za ka biya, ka je ka biya 1,500. Firamare, sakandire kuma aka ce duka a gyara, a ci gaba da ciyar da su. Haka magana take ɓangaren lafiya. Almuhim wanda ifi damu, ka san ni na fi damuwa da mata a dukkanin lamari, ina tausaya wa mata, na fi damuwa da mata, shine maganar haihuwa kyauta a dukkanin asibitin jihar Kano. Haihuwa ake yi kyauta saboda ita mace duk inda ka ganta mai rauni ce, dole sai ka tausaya mata. Mata da suke tafiya kuɗin haihuwa, da lokacin Gwamna Ganduje ruwan zafi sai ka siya 200 a asibiti. Ruwan zafi, ruwan da za a wanke jinjiri, sai mace ta siya 200. Amma yanzu dukkanin wannan abin da ka sani sharfaɗi kyauta. Ka je ka ga yadda muka yi asibitin Hasiya Bayero, ka je ka ga Murtala, yanzu Murtala ma ana kan aikinsa. Duk wani asibiti na birni da karkara an bayar da umarni a mai da shi kilin, ma'ana tsaf, a tsaftace shi. Sannan wanda yake na ƙarshe, matan nan in sun fito unguwa ana tare su a Adaidaita Sahu, babura. Saboda me ya janyo wannan ƙwaya da daba da gwamnatin Ganduje ta hassasa wa Kano? Ana bi guri guri, mace ta fito da waya tana yau ƴan uwarta waya za su tafi biki ko suna, ka san mata da zumunci, a bi su a ƙwace, a zare musu wuƙa. Wanda ma irin mu ne maza ka tsaya kai wani reaction kai ƙoƙari, amma mace ta riƙe waya tana a Daidaita Sahu, a falle mata wuƙa, a ritsa ta a karɓa. An yi wannan ya fi dubu. Amma tun da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zama gwamna, fitilun kan hanya gaba ɗaya Kano ta koma ƙaƙal, ko'ina haske. Mata yanzu mace yanga, mata yanga suke suna fito da wayoyinsu, ba mai ƙwace musu waya. Yaushe rabon da a zo Freedom gurin Salisu Zango a ce an ƙwaci waya? Babu. Ko ina an sa security, an sa tsaro. Kuma 'yan daba dama gwamnati ba ta da ra'ayinsu kwata-kwata, ba mu da ra'ayin daba a Kano, ba a yi, ba a shan wiwi a Kano, ba a shan ƙwaya. Gwamna baya tafiya da dukkanin wani ɗan daba, gidan gwamnati ba ɗan daba ko ɗaya. A ƙarshe muna kira da al'ummarmu su gaba da yawa mai girma gwamna addu'a, Allah kai riƙo da hannunsa, Allah ya dafa masa yadda ya ɗauko wannan ayyuka, Allah isa ya fita kunya al'ummar jihar Kano, ya yi shekara 8 ɗinsa lafiya, salamun ƙaulin mun rabbi rahim. Jama'a salamu alaikum.